أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 5, 5 ko? 5 ga watan 2, 2025, daidai da 6 ga watan 8, 1446. Faslun salatul jana'iz ko? Faslun salatul janaza, sallar janaza. Me janaza ne? Sallan gawa? Eh, ne da aka ce an ɗauko mutum, in an ɗauko mutum daga asibiti aka sa ya mota aka kawo gida, an ɗauko jana'iza ko an ɗauko gawa? Eh? Idan kuma aka shiga da shi gida, aka yi marwanka, aka sa shi a makara, aka fito da shi, an fito da jana'iza ko an fito da gawa?
An fito da gawa.
An fito da gawa? Eh? Suka ce gawa a cikin makara ita ce jana'iza. Gawa a cikin makara shine aka ji ana cewa sallar janaza ko? Gawa a cikin makara ita ce jana'iza. Amma gawa a likafani a kan tabarma ba sunanta jana'iza ba. An wanki mutum, an samar likafani, an sa makara, to ya zama jana'iza. Don haka sai a zo a yi masa, a fito da shi a yi masa sallah. To malam dama ta ya ce salatul janaza, sallar ya faɗa, bai mana bayani akan wankan shi. Malam bai bayani akan wankan gawa ba ko? Mai Izziya, na yi mamakin yadda mai Izziya ya taƙaita babun jana'iza ko? Ya taƙaita shi sosai, bai bayanin wanka ba, duk da a muktasar ya tsamo, amma abinda mai muktasar ya fara yi ne maganar wanka. Shi abinda mai muktasar ya faɗa ma wajen abubuwa sama da nawa? Sama da 30. Tunda ya ce idan mutum ya rasu za a rufe rintse mar idansa, wannan dama ya sananne ne ko? Sannan a ɗan juya mar wuyansa haka, a ɗan murgina mar wuyansa, wuyansa ya ɗan abin nan ɗinsa saboda alwala. Sannan a rufe mar bakinsa, in bakin ya ƙi ruwa a sa tsumma a ɗaure. In ya ɗan yi kwana 2, kamar da Imamu Nawawi ya faɗa a cikin Majmu', in ya ɗan yi kwana 2, ɗan yi minti 2 haka ya saki, to haƙorin ya damƙe, kaga ƙwaro ba zai shiga ba. Amma sai ga mutum ya mutu, kaga ya buɗe bakin sai ka ce abin tsoro, ko bakinsa a buɗe haka. To wannan in aka ce an yana mutuwa aka sa hannunsa, aka sa abin nan, aka ɗauro a kansa, ya minti 2 aka saki, shi haƙorin ya manne, to ba kai sa kuma ka buɗe ba, ba ƙwaron da zai shiga ta nan. Kuma in mutum ya mutu za a ɗan mammotsa mara gaɓoɓinsa.
Mammotsa masa gaɓoɓinsa saboda wanka. In dai bayan mutum ya mutu ka motsa mar gaɓarsa, wannan hannun ka yi motsa shi, wannan ma ka motsa shi, to ba zai san kare ba. Amma yanzu kaga in aka mutum ya mutu sai ga ya san kare, in an zo rigar ma ba ta fita bai dai a yaga. Amma aka motsa gaɓar bayan mutuwarsa, to za su zauna, zai laushi. Kuma a ɗan dandanna masa cikinsa haka don wani abu duk da zai iya ɓata likkafa ne bayan an yi wanka ya fito. To duk wannan sai ake so a yi wa mamaci kafin a zo wankansa. Na haka in an masa haka, ina ya kamata a kwantar da mamaci? Kansa a ina ya kamata a ajiye? A kudu ko a arewa? Bai kamata a zo wankan mamaci a ga kansa a arewa ba ko? Kyanta a ce kansa a kudu yake. Ya za a yi mutum ya mutu ka ga kansa a arewa kamar rago ko? Tunda ba yanka ya kai ba. Tunda rago da za a gani a mace, in dai na musulmi ne aka yanka, ai za ga an kwantar da ya kalla kan arewa ko? To shi kuma kaga kan mutum yana ya kamata a ce a kudu yake, fuskarsa tana gabar. To an rufe mar idanu, an mammotsa, sai a samu, sai a zo a yi mar wanka. To shi kaga a Malik, Imamu Malik, kamar yadda ya zo a mashahurin maganarsa, duk da wasu malaman suna ya ce su wankan mamaci ba iya shi ake ba. Ba iya shi ake ba, kawai a wanke mamaci ya fita. Ka san ai kowa ya san a wanke abu ya fita ko? To kaga kawai, amma imamun wannan shine farkon abin da mai Buwaɗi ya faɗa cikin shine farkon bayani a cikin babul jana'iz, cewa Imamu Malik ga abin da ya faɗa. Amma ya ce a tsaftace shi, a kintsa shi, kaga a wanke shi tsaf kenan ko? Amma za a iya wanke wankansa sau uku ko sau biyar ko sau bakwai, yadda aka ga da ruwa. A wanke shi sau uku, amma a fara da gurbin alwalarsa, sannan a wanke, a fara da dama. In za a yi wankan, a fara da dama kafin hagu. A tsaftace shi, a wanke shi. Inda kafur sai a sa a ƙarshen wankan. A ga mu ba mu damu da kafur ɗin ba. Sai dai ga duk abin fadar ne suna ne, mu ba mu san shi ba. Sai abin da yake maguzawa. Abin da yanzu mutum ne zai mutu, sai ga an ɗauko tukunya, sai ka ce dafa shi za a yi. Ko ba haka ba ne ba? An ɗauko tukunya an dafa ruwa, ko mun tsananin zafi sai an dafa ruwa. Kuma wata mace ce, kamar da Abu Dawuda ya rawaito, a ɗanta ne ya mutu, sai aka zo a wanke shi, ana muku-mukun ɗari, ta ce ba za a zuba ɗanta ruwan sanyi ba. Aka yi, aka yi, ta ce ita ba za a zuba ɗanta ruwan sanyi ba. Aka ce ya mutu, ta ce ko ya mutu ba za a zuba ruwan sanyi ba, haka kawai. Sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wata mace ta ce ba za a yi masa wanka da ruwan sanyi ba. Sai Annabi ya ce Allah ja zamaninta, a je a ce a yi mata ruwan ɗumi. Suka ce matar kuwa a duk Madina ba wadda ya shekaru irinta, tunda Annabi ya ce Allah ja zamaninta. Aka je aka ɗumama. To kaga sanyi ne sa aka ɗumama ko? Amma ko mun zafi, ko kunan ba a yi? Ko mun zafi za a ɗumama ruwan nan a ebo kanwa. To ni ban san me ake, me kanwa za ta yi marwa. Ce kafur ake sawa ba kanwa ba. A sa kafur, a wanke shi da kafur ɗin, saboda shi kafur kaga shi kafur ai zai sa jikin nasa ya santsi kuma ya yi ƙamshi, kuma ba zai riɓe da wuri ba. Sannan kuma in aka yi masa wannan wankan da kafur ɗin, gafiya ma ba ta sansano ɗoyi ba. An gane ku? Da haka Imamu Shafi'i ya ce duk wata ƙofa ta jikinsa a cikin Kitabul Um, ce duk wata ƙofa ta jikin mamaci ya kamata a sa kafur.
A sa auduga a toshe bakin gurin da kafur. In kunnensa ne ma a sa auduga a sa kafur a toshe. Yadda dai duk wani abu da yake neman yake sansano ɗoyi ba zai sansano shi in ya riɓe ya bi ta ƙar ya cinye shi ba. Amma yanzu mu ya ga gagawar ma an fito da ita ƙuda yana binta. Turaren ma ba a yayyafa ba. Kuma mutumin ba a wanke yawon ku ba. Suka ce har ciwo, idan mutum yana da ciwo ko gyambo aka ya mutu aka yi mar wanka, to a samu gurin ciwon nasa a sa kafur a ɗaure gun. Yadda dai ba zai gayyato wata gafiyar. Su kasan Allah ya hore musu koyaya ɗoyi yake, sun san yadda yake, kuma za su bi shi ko? To amma in aka karrama ɗan adam aka samar turare, sannan aka sa kafur ɗin, aka yi masa wanka da kafur ɗin daga ƙarshe, to sai ga dai an samu sassauci. Da haka in aka sa masa kafur, sai a shi ne wankan ƙarshe. Sannan a zo a yi mallaka kafani da guda uku. Sai da dai mai risala yi kaga wannan bai bayanin wankan ba. Shi mai risala kaga cewa ya ce ko in namiji ne biyar, in mace ce bakwai. Za a yi masa riga da zani da rawani da lifafa guda biyu. Haka mai muktasar ma ya faɗa. Mai lawali sharhin muktasar. Sannan idan namiji ne, idan mace ce kuma za a yi mata bakwai. Kaga riga, zani, ɗan kwali da lifafa guda huɗu. Amma kaga duk wannan a karatu ne ko? Amma sunna kuma ita ce karatun da ya fi kowane karatu ko? Sunna kuma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbata cikin na Imam Shafi'i cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an wanke shi sau uku, kuma an sa masa likafani guda uku. Sau uku aka wanke shi kuma aka masa likafani guda uku. Kaga izar, mayafi, zani da kuma lifafa guda biyu. Kaga uku kenan. Mu da can kaga, mu a can yanzu duk wanda ya rasu zuwa ake karɓowa kyauta. To da sai kaga mutum ka zo ka ce masa a yi maka irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a'a, shi a yi mar guda bakwai in mace ce. Ce a mata guda uku, ya ce a'a, mu a yi mata guda bakwai. Saboda ba shi zai sayo ba. Amma yanzu su mutanen da suke bayarwa ɗin, in suka siyo, sai su tsaya su tsaga na iya ko mun girman mutum za su lissafa, in babba ne za su fitar da wanda zai masa iya zani da lifafa biyu. Iya zani da lifafa biyu za a yi masa. Kwarjalle da lifafa guda biyu. In mace ce ma kwarjalle da lifafa guda biyu. In na yaro ne ma sai su yanka shi daidai, in ka ce yaro ne to dama an ya ja ɗauko ma irin na yara. Idan mutum ya zo ya ce bakwai za a yi mar, sai mu ce je ka siyo. In kuma ya je ya taɓa ya ji kuɗi, sai ya ce a yi mar uku. Kaka ya zo ya ga uwar bari. Ka san in dai banza, in mutum ya ga banza bai iya tattali ba. Da sai su ɗauki turmi guda su baka, ka je ka yanki wanda kake so. To sai mutane suke yin almubazaranci a likkafani saboda ba su suke siya ba. Su kai suka kawo ƙa'ida cewa su za su yanka ma da kansu. Su yanka su ajiye, in ka je a ɗauka ma, a ɗauka a baka. Saboda shi likkafani ai shi ne ƙarshe ko? Shi ne ƙarshe. Kuma yanzu tsada ce da shi. Dan na mutum ɗayan babba ne sai kai wajen 7,000 ko sama da haka ko? To in aka samar likafani sai a yi masa, Kamar yadda mai muktasar ya ce, sai a yi masa tuta, tuta guda biyu za a yi mai. Ɗaya a kansa ta karkato fuskarsa, ɗaya kuma a can ƙafa. Kaga tuta guda biyu kenan ko? Bari kun. Malam ya ce fasalun, fasali ne. Salatul janaza, sallar jana'iza. Sallar mutum a cikin makara ko? Mutum a cikin makara ko gawa a cikin makara? Eh? In aka ce mutum kaga zai iya ɗaukar rayayye da mace ce ko? Ai kuma dama yanzu zai wahala kaga mutum a cikin makara ko? In dai ba mutuwa ya ba. Ko kwa? Tunda babu wanda zai zo ya ce ya yi gadon kara da makara guda uku, ya jera sa, ya yi himfaɗa tabarma a kansu. Ko ka taɓa gani wanda ya gado da makara? Fardun, farilla ce. Fardun. Ita sallan jana'iza fardu kifaya. Farilla ce dole, amma wani ya ɗauke wani. Dole ne mutanen garin nan su sallaci mutum su kai makabarta, amma ba kowa da kowa ba. A'a, in dai wasu sun ɗauke wasu shikenan. Kun gane ko?
Na'am.
Wakila sunnatun, wasu kuma suka ce a sallan jana'iza sunna ce. Wa arkanuha kamsa, rukunanta guda biyar ne. Ni kaga yanzu na san jana'izar da na fara zuwa. Na san ta, wadda da na fara zuwa.
Na'am.
Saboda mu muna ƙananan yara, inda aka yi mutuwa mun bar unguwar kenan. Amma yanzu ga yara har leƙa kabari suke. Leƙa kabari ba. Amma mu yanzu in ka zo ba abun da ba na so illa ka ce a ce min in kai tuwo gidan mutuwa. Ba abun da ba na so. Shine kaɗai ba na so. A aike dai, a aike ni gidan mutuwa yanzu ba na so. Haka in aka yi mutuwa a unguwar ko a wani guri, to sai mu je mu koma gefe mu laɓe. Ba wai gidan ma ba ka zo ba, saboda kar a aike ka gidan mutuwa, kai kuma kana tsoro. Amma yanzu ga yara ana kawo mutum an ce an kawo daga asibiti, sai ga yara sun zo sun yanyaɓe. Da aka yi rasuwa a unguwar, za ga unguwar ta yi tsit. Yara ba kowa, yara duk sun koma gida, amma yanzu ba haka ba ne. Duk sun koyi kafiyar kai kuwa, ko? Ga su nan. A sallar jana'iza tana da rukunai guda biyar. Al'awwal niyya, na farko shine niyya. Idan aka ɗauko jana'iza aka fito da ita, kan yana kudu ko fuskar tana gabar. Sannan liman, idan mace ce, a wata riwayar zai tsaya a daidai tsakiyar makarar, ya yi banka-banka kar a ganta. Wasu kuma suka ce a daga wajen kafaɗinta za a tsaya, namiji kuma daga wajen kansa, a bisa saɓanin maluma. Sannan sai a yi sahu. Sahun nan za a yi shi ne ya tsaya car, amma ba za a ba da tazara tsakanin sahu da sahu kamar za a yi sujada ba. A tsakanin sahu da sahu akwai tazara, amma yanzu kaga ba haka ba ne. Yadda ka san ana taron nan haka za ka gani wani ƙirjinsa a bayanka, ko ba haka ba ne ba? Ƙirjinsa yana kana jin ƙirjinsa a bayanka. Kaga bai kamata ba. Ya kamata a ce sahun ya tsaya cak. Kuma in ka binkita aka ce kowa ya tsaya, ga wani sahun ya taho ya ɓata, ko?
Na'am.
Wancan ma ya taho daga can ya ɓata a tsakiya. Sai ga sahun baya ɗorewa wani. To kuma sahun yana da muhimmanci. In aka samu mutum 40 suka sallaci mutum ba sa shirka, Allah zai gafarta masa.
In an samu a ce mutum 40 a cikin wanda suka sallace ka, mutum 40 ba sa shirka, ai ba zai wahala samu ba ko?
Zai wahala samu.
Sannan in ba samu ba, in mutum 100 suka sallace ka, Allah zai gafarta maka. In mutum 100 ba su samu ba, in sahu uku suka sallace ka.
Allahu akbar.
Na haka ko mun kankantar mutane sai mu raba su gida uku, ai sahu uku.
Na'am.
Athani, na biyu, alqiyam, tsayawa. Za ku tsatsaya a bayan liman ku sahu, shi ma liman zai tsaya. Ba a sallan gawa a zaune, an gane ko?
Na'am.
Ba ruku'u, ba sujada. Athalithu, na uku, at-takbir, kabbara. Huwa arba'u takbiratin, kabbara huɗu ake yi. Kabbara ta farko za ka karanta Fatiha ko kuma kai addu'ar da mai Ishmawi da mai Risala suka zayyano su ko? Ko da yake hima mai Ishmawi din ai a Risala ya tsakuro ta, ya ce wasu ta hasana Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Da haka sai kai Fatiha ko kai alhamdulillahi alladhi amata wa ahya, alhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta, ko kuma ka karanta Fatiha. Fatihar ma dai a riwayar Abdullahi ɗan Abbas ta fi ka karanta Fatiha.
Na'am.
Kabara ta biyu kuma ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatin Annabi za ka yi ko?
Na'am.
Wanne ba kowanne ba.
Allah saka mana.
Kar ka je kai mana Fatihi.
Eh, ba na kwaki ba.
Eh, ba shi ba wannan ba.
Eh, na Annabi za a yi.
Na Annabi za a yi. In aka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma sai a zo a yi a raka'a a kabbara ta uku kuma sai kai addu'a ga mamaci. Allahumma ghafirhu warhamhu. Amma yanzu kaga addu'ar mamaci da ake yi a sallan jana'iza mutane ba sa koyanta. Kawai sai dai ya tsaya bayan liman ya dinga kalle-kalle. Yana ta motsa baki. To, amma kuma fa ya je ya haddato addu'ar da zai fita kunya in an ce a ciko addu'a, ko? Kowanne mutum ko ba malami ba ne, in aka ce a ciko addu'a ya kaje ya karkace yana wa innal muslimina wal muslimati.
Al-ahya'u minhum wal amwat.
Ya kaje yana yi. Dole dai mutum yanzu akasarin mutane ba sa zama ba su je sun haddato addu'ar a ciko addu'a ba.
Na'am.
Amma ba san addu'ar sallan gawa ba. Ba a sani ba gaskiya. Sai dai ka tsaya kawai ka zuba idanu ka ji ba ruwanka. Kai liman ba karatun a bayyane yake ba, bare ka ce amin. Ka zo ka sa gawa a gaba kuma ka yi. Ka ga bai kamata ba. Shi wannan gawa da ka sa a gaba fa neman sassauci yake nema. Kuma ka zo kai kurum? Ka ga baka san baiwar da Allah ya maka ba. Ka je ka koyo yadda ake yi. Kabbara ta huɗu kuma sai ka ƙare wa mamaci addu'a kuma kai wa sauran musulmai addu'a. Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa zakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman.
Na'am.
To idan yayi kabbara hudun, ka kabbara ta ɗaya aka yi godiya ga Allah, kabbara ta biyu aka yi salatin Annabi, kabbara ta uku aka yi addu'a, kabbara ta huɗu ma aka yi addu'a, ba sai sallama ba?
Na'am, sallama.
To wa iza zadal imam, idan liman ya ƙara kabbara ta biyar, to ya za a yi? Ne wa iza zadal imam, kuna ganewa ko? Idan liman ya ƙara kamisatan kabbara ta biyar, lam tabtul salatuhu, sallar ba ta ɓaci ba.
Na'am. Na'am.
Idan ya ce Allahu akbar a maimakon ya sallama, To sallah ba ta ɓaci ba. A Malikiya sai suka ce wala yatba'uhu man khalfahu, wanda suke bayan liman ba za su yi kabbarar ba in yayi, wa yusallimuna, sallamewa za su. In liman ya ce Allahu akbar a kabbara ta biyar, ko kuma ku ce assalamu alaikum.
Na'am.
Ya yi can kun yi nan. Amma Ali bin Abi Talib ya taɓa yawa wani kabbara biyar daga cikin sahabbai, kuma bayan ya kabbara biyar ɗin su ma suka yi kabbara biyar ɗin.
Na'am.
Sannan ya ce innahu badariyun, ai ya halarci yaƙin Badar ne, saboda irin tasa aka yi musu ta dabanci. To kaga ga wasu malaman suna ganin dan ya ƙara ta biyar ɗin ma kuma za ku ƙara. In yi sallama sai ku yi sallama. Amma munan Malikiya in yi kabbara ta biyar sai ku ce assalamu alaikum. Akwai wani mutum da ya zo ya ce malam zo ka sallaci mahaifina. Na ce to. Muka tafi, ina zuwa kuma yana da ɗan dama.
Yawwa.
Sai ina zuwa yana wuce, sai muna zuwa yana gani na wani malami kawai ya wuce gaba. Sai na ƙyale shi. Sai na ƙyale shi kuma ya gabza sai ya kabbara biyar. Ina ji ko malamai suna cewa to dama ai ba dan me yasa ba iyaye ba. Ya kabbara biyar. To ni da na san cewa dan ya kabbara biyar wata kila ai manta wai ko lissafin ne ya kure mar ko tunda kabbarar sallar idi ma mutum sai ya manta. In ba ƙirga kake, in kana da mantuwa sai ka dinga ƙirga, saboda sai ka manta a kabbara sallar idi ma ko. Wala yantazirunahu, ba za su jira sai yayi sallama ba, kawai ya sallame shi kuma ya san yadda zai yi ko.
Arewa su ɗauka ba.
To direbobi sun sako, ai fasinja sun sauka, kaga shi kuma direba kaga dole ya taka burki. Wa yustahabbu, an so rafa'ul yadaini, daga hannuwa, fi takbiratul ula faqat, akabbara farko kawai.
Na'am. Na'am.
Akabbara harama ne zaka daga hannunka, amma ba za ka ta daga hannunka a kabbarorin da ake yi guda hudun ba. An gane ku? Wabtida'un bil hamdi, da farawa da alhamdu shine abin da ya ce ba za ka fara da godiyar Allah ko karanta Fatiha.
Na'am.
Shine bayanin da muka yi ko? الرابع الدعاء للميت بإثر كل تكبيرة بأي دعاء تيسر. الدعاء للميت ne yi wa mamaci addu'a bi ithri kulli تكبيرة, bayan kowace kabbara, bi ayi du'a tayassara, kowace irin addu'a ta sawwaka. Kawai duk addu'a da ta sawwaka yi masa.
Na'am.
Wala yustahabbu du'a'un maksusun, ba a ware wata addu'a keɓantacciya an ce iya ita za a yi ba. In ba kai wannan ba, ba za ka ba ka kyauta ba, ba ware ba. In dai addu'ar ta nema wa mamaci gafara ce, to a yi ta. Ta wani mutum da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallan jana'iza yana yi wani addu'a, Allahumma ighfirhu warhamhu wa afihi wa afu anhu. Sai shi sahabin yake cewa ina ma ni ne.
Allahu.
Ya ji ruwa eh?
Na ma shine gawar.
Eh.
Addu'o'in kalmomin
Saboda kalmomi masu daɗi, addu'ar da Annabi yake yi.
Annabi ne.
Ah, to ko kai ne yanzu inda annabin ba ƙwara ka mutum ya maka sallah ba?
Wallahi, wallahi.
Eh?
Alquran.
Ko da yake duniyar nan fa zaƙi ne ita ba, ko ba ta da daɗi, ko ba ta da daɗi tana da zaƙi. Sai mutum ya ga ya kamata ya ƙara shekaru ko? Saboda ba Annabi Dawuda ne, Annabi Adamu ne aka ba shekara 1000, shekara 1000 ne shekarunsa. Saboda haka aka bujiro da rayukan ‘ya'yansa, sai ya ga wani gashi da haske amma ba shi da shekaru da yawa. An rubuta mara shekara 60. Sai annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, wancan mai kyallin rayukan fa aka nuna ma.
Na'am.
Wancan mai kyallin na ga kuma shekarunsa ba su kai sun kawo ba. Ya ce wannan ɗan Annabi Dawuda kenan. Ya ce ga kuma shekarunsa, ga shekarun, ga kuma da albarka, amma shekarun nasa ba su kai sun kawo ba. Ya ce na ƙara mara 40. Eh, a cikin na yi mara 40. A daɗa mara. Saboda haka tun suna sama fa sai da Annabi Adamu ya shekara 960. Ba yara 40 ba?
Saura 40. Ya ba da ita
kuma ya ba da ita. Shi yana lissafa yau shekara 40. Sai mala'ikan mutuwa ya zo. Sai ce a me ya kawo ka? Ya ce ai rankan ɗauka. Ya ce a ai yau shekara 40. Ya ce kai da kai kyauta, kai fa ka ba annabi da ya ce shi bai san zancen ba.
Allahu Akbar.
Ya ce tun da Annabi Adamu ya yi jayayya, to ‘ya'yansa ma sun yi jayayya. Su yi abu su ce ba su yi ba. Ko ba gaba ne ba? Ya ce hi ba da hi ba. Bai san zancen ba, ya manta. Aka bar mar 40 ɗinsa, shi ma aka bar wa Annabi Dawuda 40 ɗin nasa. Ya cike 1000. To amma yanzu ka shekara 960. Ka gani? To kai ma yanzu sai kai alƙawari ka ce ka ba da kaza, sai an zo tanka da ja ka ce baka san zance ba. Ko ba ka ba ne ba? Ya ce tun da ya yi jayayya, to shi ma ‘ya'yansa ya sun yi jayayya. Ga yanan kuma haka ne. Duk mutumin da ya fuskanci, sai ka ba mutum. Yanzu ma can akwai wani abin da aka yi na ban mamaki. Mutum ne ya ba wani gona, abokinsa ne ba shi gonar. Tun suna da rai yake noma, abu ya taɓa shi ba, amma ya ga ‘ya'yansa ya ce aro ya ba shi. Bayan mutuwar uban, aka zo aka kira shi aka ce to gonar wane, abin da yasa za a gaya ma za a raba. Ya ce wace gona? Aka ce gonar da kake noma. Ya ce aki aki, bai muku bayani ba ne, ai na saya. Ayya, ya manta bai muku bayani ba, ai na saya. Ai ta ce, kuma ƙarya yake. Ba shaida. Babu shaida. Kuma yadda aka je kotu aka ce ka shaida, kuma abin ya zo ba a wulaƙance dai dole aka karɓi gona tunda ba shaida. Ba shaida.
Kansu daraja.
A gani abin mutum ya baka gonar kai ta noma, bayan ya mutu kuma ka zo ka ce ta kace. To haka wasu suke yi, wani ma jingina ce, bayan wanda ya jinginar ma ya mutu ya ka zo ka ce sayan ta kai. Tunda akwai gonar da na san an jinginar da ita ₦5 tun wajen shekara 50 da suka wuce, bai fi shekara 5 ba da karɓarta. Kuma yanzu yake tunanin ₦5 ɗin za a bashi? Shi bai yadda ba. Dole ya dai a ₦5 a lissafin da. Kaga fa shekara wajen 40 yana noma. Ɗan adam fa kenan.
Gona yake biya kuma.
Isa wani mutum da ya zo yake noma gona ta, kuma gona ma da yake noma yau ne zo yake ce mun, malam kaɗan kaɗan tahiwa na shekara ɗaya. In ya so daga baya ka mayar ma. Sai na ce masa bana ya ɗaga gonar. Tun daga nan ya daina yin magana. Eh? Kuma ni a tunanina dama in shekara ta yi kaga ai an nuna masa ba tasa bace ko?
An ɗan jijjiga ya sannan a dawo da ita. Dan dai kar a zo a yi ya zo yau, tunda akwai misalai da dama na cewa wane ya yi ga yadda, wane ma ga yadda, wane ma ga yadda. Alhamis, mutane kuma ka ɗauki mutum a makara ka kai shi, amma ka manta. Allah ya sa mana mantuwa malam, da ba dan mantuwa ba wani abun ba za mu yi ba. Abubuwan da ake yi ba za a yi ba da ba dan mantuwa ba. Amma sai ka manta, ka kai mutum ka binne shi ka dawo ka ci gaba da harkokinka. Wataƙil kai kana binne shi da heburin kana tura ƙasa, kuma zuciyarka tana tunanin wata damfarar ko wata cutar ma. Ba wani ne yau yake ba mu labari da asuba yake cewa wani ya zo ya tarar da wani yana arkomi ne, yana iba, yana auna buhu, yana aunawa, yana aunawa, sai wani ya zo yake tambaye su, da Allah ka ban kuɗi na. Eh, kai yanzu baka abin nan ɗina ba, suna musu ya bashi kuɗinsa. Sai ya bashi kuɗinsa, ni ya ka ban kuɗi na. Shi kuma yana awo. Shi wancan mai cewa a bashi kuɗin nasa, suna cikin hega wani ya zo, a hebara wani ya tsaya. Shi wancan ya tafi. Sai kawai ya ci gaba da cewa, to ka bani mana. Wancan fa mai kuɗin ya tafi. Wannan kuma ɓarawon ya tsaya. To ka ban man. Kawai sai ko ya ce, ya ƙirgo irin a fusacen nan, ko ɗago kansa bai ba. Ya ƙirgo a fusacen nan, ungo, ƙir, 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 ungo kayanka. Kawai ya danka ɓarawon. Kawai kuma ya kwana. Sai da aka jima ya dawo, ba aka bani ba, ya ce, kuɗin me zan baka bayan na baka jima'an nan. Tuni magana har caji ofis. Kaga wata satar ya ga saboda tsabar hikima irin tasu kasada ce ma. Ko ba gama ne ba? Ka tada hankalin mutum ka sabauta mutum, ai ɓarawo bai ba. Alhamis, assalamu. Shine sallama. Wa yusallimu al-imamu wahida. Liman zai sallama ɗaya an yaminihi a damansa. Yusmi'u nafsahu, ya jiyar da kansa, wa man yalihi, da wanda suke kusa da shi. A nan dai su sun ce sallama ɗaya ne Malikiya, wasu kuma suna ganin sallama biyu ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa yusallimu al-ma'mum wahida, shi ma mamu ya sallama ɗaya, yusmi'u nafsahu faqat, zai jiyar da kansa kawai. Wala yaruddu ala al-imami, ba zai mayar wa liman ba. Sallamar kawai. In ka zo to, yanzu misali mutum ya zo ya tara ana sallah. Sai bafin su dai. Sai ya tarar ana sallah. Da ya tarar ana sallah, an yi kabbara biyu. Da aka yi kabbara biyu sai ya zo ya kabbara ya shiga. Kuma aka sallame. Zai sallame ne? Eh? Ina aka riga ka fara sallan gawa, an yi kabbara biyu kafin ka zo ko kabbara ɗaya kafin ka zo?
Ba a sallame ba sai an ce.
In aka sallame shi sai ya kabbara sa ko? Sai ya ƙarasa kabbara biyu. Wasu sun ce ba sai ya tsaya ya addu'a ba ma. Sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya ce assalamu alaikum. Yasa wasu suke ganin cewa idan aka yi sallah to gawar bai kamata a yi saurin ɗauke ta ba, wataƙila sai masabuki sun gama. Wasu kuma suka ce ko masabuki ma ya gama, ko an ɗauke gawar ko ba a ɗauke ba, ai ba ita ake bauta ba ko? Wanda ake bautawar in dai an roƙe shi duk inda take zai kai mata rahama, ko ba haka ba? To shi ne. Kuma ya kamata a ɗan dinga tsayawa ana yi wa addu'a, amma sai ka gani abin da yake ban mamaki shine wato tsayawar da ake sallan jana'iza, sai ga minti 2, 3 nan da nan wur an gama. Amma in aka zo addu'a kuma sai ka gaji. Karanto wannan, karanto wannan, sai ka gaji. To kuma wannan ɗin sallar ita ta fi muhimmanci, ita ce ta neman ceto ɗin. Daga ita fa sai tambaya. Ko ba haka ba ne ba? In dai zunubin bai kankari ba a wannan lokacin, to kuma tambaya ce za ta biyo baya.
Akwai wanda ya mun magana akan
To kuma in aka ɗauki mutum, aka ɗauke shi za a kai shi kabarinsa bayan an sallace shi.
Waɗanda suke a gaba, waɗanda suke ɗauke da gawar, su ya kamata a ce suna baya, 'yan rakiyar suna gaba, ko? Duk da dai akwai hadisai wanda dai suka zo akan kamar yadda Albani ya fitar da ya zo da su gaba ɗaya cikin Kitabul Jana'iz, da ruwayoyin da suka zo akan tafiya a bayan jana'iza ko daman jana'iza ko hagun ɗin jana'iza ko kuma gaban jana'iza. Da haka in mutum ka je ka gurin masallaci, ai ka je ka makabarta, za ka tuɓe takalminka ne? Ko za ka yi gar takalminka? Ni da takalmi na nake ka. Ko ba? Ko akwai wanda ya kira ne ya ce ya je wata makabarta ya ga gaba ɗaya yadda ka san a masallaci kowa takalminsa a bakin makabarta, ya kowa ya tuɓe takalminsa, ya ce ko bai tuɓe ba, ya ga da kayansa. In ce ka kyauta, ba yi abin da ka fahimta ba? Ko ba ga ba ne? To amma shi wannan mai sabtiya ɗin da Annabi ya ce ya cire, ai ba san abin da ya sa ya ce ya cire ba, ko ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi ne ya ga wani mutum yana tafiya fakan fakan yana tattaka kabari, ce kai mai takalmin nan, cire takalmin ka. Kaga to wasu sun ce ya ce ya cire takalminsa ne saboda ya san inda zai taka, kaga zai tafiya a nutsi kenan ko? Amma da yana tafiya yana tattaka kabari, sai ce kai cire takalminka. To mun fahimci cewa ba yana nufin ba za a shiga makabarta ba takalmi, a za a iya shiga da takalmi.
Na'am.
Sannan idan aka je kaga ita jana'iza, munan kaga shakkun muke yi, mu tona kabari a tsakiya, mu sa mutum a kabarinsa, mu ce bismillah.
Ya da uwa ke.
Eh?
Ya da uwa.
Yawa, ya da uwa.
Uwa karama.
Ya karama a tsakiya, kuma a buɗe karamar, kar a yi ta mai tsututu, kar a mamuka mutum a cikin kabari, kar a ce yi kabari kaza, a kar a mamuka shi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tonon kabari ya je ya tsaya tsakiya ya ce ku buɗa mar, ma Allah ya buɗa mar. Tunda muna so Allah ya buɗa mar, mu mu buɗa mar. To kuma ya za a yi mu da muke so Allah ya buɗa mar kuma mu tsuke mar? Kaga da matsala, ba ma so Allah ya buɗa masa. Tunda dai so muke Allah ya buɗa mar, to mu buɗa mar. A saka mutum a kabari ya kwararrab ba tare da ya a sa dutse ko wani bulo haka, ko yar kamar mai mukutasar ne cewa ko bulo mai ɗanye-ɗanye ko bushashe ko tubali. In aka sa aka tare yadda fuskarsa ba ta kalli sama ba, sai dai ta kalli alƙibla. To amma ba za a ce za a tsuke mar kabari ba. Ko wanda kwanan nan ma an kai wani mutum kabari da muka ni na kama shi muna higar da shi, na ce a fito da shi, na ce a buɗa, a amala ya ce a buɗa, kai da kake so Allah ya mar, kai ma kuma ka je ka sa a wannan tsututu. Rahin imani ne ko? Kai da kake so Allah ya buɗa mar, ai kaga ya ka buɗa mar kai ma ko? Sai mu buɗa mar ya yadda za mu iya, shi ma kuma Allah sai ya buɗa masa ko? To haka ya kamata. Ba za a kuma idan mutum mu gurgu ne ya mutu, kawai yadda yake haka za a yi, a tona kabarin yar a yi ta wawa kekiya, yadda ɗan da mahi ciki ba ruwansa, ba za a ce za a kama ya a miƙar da shi ba. Tunda karya ƙahin mamaci kamar karya ƙahin mai rai ne. In ka karya ƙahin mutum yana mamaci, to kamar ka karya ƙahinsa da rai ne. To tunda Allah bai ka bari in ya je can, ai ba zai tashi a haka ba. Ko ba ka bane ba? Kai likitan matattu ne kai? Ba za ka ce za ka miƙar da gawa? Ai an lahira, ranar lahira ai tahi zai yi kamar ba gurgu ba ko? Ko da gurgu a lahira? A akwai mana. Eh? Ai akwai musakin lahira.
Wanda ya haɗa mata biyu ba a
Akwai musaki wanda zai tahi, musaki wanda yake kuɗin ruwa ba musaki zai tahi ba, yana faɗuwa yana tahi, ko ba yi ba ne ne? Shi ne musakin lahira. Da kuma wanda yake yawan roƙo, Ba da aiki dai roƙi mutane, to zai tashi ranar lahira fuskarsa babu nama. Kaga ai ba zai je aljanna ya tsorata mu ba. Ko ba? Sai wanda ba da adalci, mai mata biyu. Ba da adalci, to shi ma zai tashi a kaikaice, a karkace. To kaga masakin lahira suna da yawa. To in aka zo sai a tura mar ƙasar a hankali, kar a jibga mar. Kar a jibga mutum ƙasa. In za a sa kaga ai ta wajen ina ne kafar kabari, ina ne kan kabari? Eh? Ina ne ƙasan kabari, ina ne saman kabari? Ma'ana ina ne wajen kafar kabari, ina ne kan kabari? Arewa ba shi ne kafar kabari ba? Kudu shi ne kan kabari ko? To shi mutum ta ina za a sako shi?
Ta arewa.
Ta arewa za a sako shi ko? Ta kafar kabari za a sako shi. Sai a shigo da shi cikin kabarin haka. Ko ba haka ba ne ba?
Malam, kuma da suke sakawa haka.
Tunda mahi? A to wannan kuma su din da ya saku shi kenan. Amma dai ga sunna abin da ta ce ko?
Na'am.
Kuma a ce bismillah. Amma inda ya saku ta koyi ina ne ma ya yi shi kenan. Ita kuma wannan ƙasar sai ga wannan sun ware ta, wannan ma sun ware ta.
Wannan ya
Amma aka zo aka ce a tura ta baki ɗaya ga mutane kamar shi da tono da rufewa ba ruwan mutum da wannan abu. Wannan ƙasar ba abin da za ta sa, ba abin da ta ne. Aikinsa ne zai je da shi, amma ba wai wani abu wani wata ƙasa ba. Don tura ƙasa da tura ta da kar a tura ta ba abin da zai mara.
Na'am.
Na haka.
Ƙasar ma kala biyu ce.
Iyoyi kala biyu ce aka ce. Da ta can ciki da ta ciki da falo.
Tura ta yamma da farko, sai a tura ta gabar daga sama.
Amma wani za ka ga ai shi yanzu in ka zo ka ce masa bai faɗa ma dalili ba, zai faɗa maka ba. To amma duk yadda aka tura dai shi mamaci ba abin da zai mara. Ko mai aka yi dai ba abin da zai masa. Shi dai kawai a yi masa addu'a. In aka binne shi a yi masa addu'a. Misali abin da in aka shigar da shi cikin kabarinsa aka binne shi, kowa ya tashi ya masa addu'a. Allah ya gafarta masa. Mu tsaya nan ko?
Akwai tambaya.
Na'am.
A game da sassaban makabarta da muke yi, ko mu ci in abin da aka sani ya bushe ɗinka wuta.
Kuɗin ka wuta a makabarta? Kuma nan akwai masu sa wuta? Eh? Kai kake sa wuta mana?
Rabanka ba ne?
Ba 'yan wanka a ciki? Ba 'yan wanka a makabarta?
Wasu ba iyaye ba.
Ku da kake neman Allah ya raba su da ita kuma ka kai musu hacca? Akwai lokacin da na je na tafi makabarta, ina zaune a gida kawai in ce ba na tafi makabarta. Na je makabarta kawai na tarar da hayaƙi yana tashi, na tafi da sauri na zuwa. Na je na tarar a kusa da kabarin babu nisa tsakanin inda aka hura wutar da kabarin babana ba nisa. Na ebe na zubar ta ita a bayan wutar, na ebe na zubar. Na ce da akan kabarin babana ka kunna yana kakkaɗa mamari. Don me yasa za ka zo ka su ca suka ce maka ba sa san na ruwanka da su? In ba za ka nome musu ba to ba ka cilla wuta ba, ba ka banka wuta ba, ko ba haka ba ne ba? In ba za ka kunna ba to ba ka banka wuta ba. Kuma wani ma neman taki suke a banka wuta a makabarta, a je a hare kuma a yi taki a je a sayar. Bai kamata ba. Makabarta ba gurin da za ka je ka banka wuta ba ne. Kada za a dinga yin addu'a kuma a banka musu wuta. Allah ya raba su da ita. Na'am.
Tambaya malam akan
Wa alaikum salam.
Tambaya ce malam. Matsayin addu'ar bakwai da uku da fidda'u a shari'ance, me matsayin su?
Ƙwarai kuwa. Addu'ar uku kaga ai bata da ima mai inta ya san bata da asali.
Wannan ta bakwai ɗin ma ba ta da asali. Kawai dai maguzawa ne suke yin, suke cahiya, suke dahuwa, suke cin abinci ko yanzu a wajejen, ko da yake Malam Sani zai ba da labari. Ya san cewa duk in suka yi, aka yi musu mutuwa duk bayan ko kwana nawa ne sai an yi abinci an yi baje kolinsa.
Kala ce. Akwai kwana 3, akwai kwana 7, akwai 40, akwai shekara.
Ai dai iri ɗaya ce da nan. Dama daga gunsu muka koya ko? Dama tasu ce. Dama ta maguzawan ce aka ɗauko. Har yanzu su maguza akwai wani almajiri da yake gaya mu wanda ya almajiranta a wajejen su mai da ke cewa a malamin in aka yi mutuwa a gurin nan, in aka yi mutuwa kowa barin cikin sai yake da yunwa kwana 3. Ai, in kwana 3 ta yi abinci ka bashi.
Eh, haka ne.
In kwana 7 ta yi abinci ka bashi. Hakan 40 ta yi ma abinci ka bashi.
Haka ne.
To kaga da mu da su ɗin wane ne ya koya wani, ya koya gun wani?
Dama akwai uku, akwai 3, akwai 7, akwai 40, akwai baraya.
Shi ne shekara.
Baraya ne shekara. Ita kuma wannan dama nama, ta nama ce, nama kawai take.
To kaji dama ta maguzawa ce. Shi musulunci bai zo da wannan ba. Musulunci ce ya ce a masa addu'a ma bai ce a ba da da abin nan ba. Yanzu in baka yi wa baban mahaifinka addu'a ba wanda zai ji. Amma in dai baka yi mara bakwai ba ko shi ko uku. In baka yi mara uku ba, marowaci ne kai. Yanzu ka ga mu misali lokacin da mai gidan mu ya rasu, na jin duk ba mai aure a cikinmu. Duk ba wanda ya aure. Aka zo, kaga ai marayu ne ko? Kaga ai taimaka mana ma ya kamata ai ko?
Allahu Akbar.
Marayu ne mu malam. Aka zo aka taru, aka zo sadakar bakwai aka taru, ba mu fito da kuɗi ba, ba mu canjo kuɗi ba. Mu ba mu ce ba za mu yi ba, don haka ba wanda ya ji. Ka san ai akwai abin da ba za ka yi ba za ka dinga faɗa ko? Kaga in aka ce, in aka tabbatar ba haka ba za a zo a ce don me yasa. Saboda haka ba mu ce ba za mu yi ba. Mun san muka ce ba za mu yi, ba za a yi ba ɗin ma akwai wanda za su ɗauka su yi da kansu. Kawai da muka tashi muka ce, muka yi hiru. Shine aka ɗauka, kaga yaran nan ba za su za a yi addu'ar ba. Sai wani ya ce, to ai dama yara ne. Shi kenan wani ya ɗauko kuɗi ya babba malaman da suka zo aka yi addu'a aka tafi. Saboda addu'ar dama kuɗi ce, in baka bayar ba, ba za a yi ta ba. Saboda an zo an zauna ana cewa to ku sauri ku fito mana. Ai sauri a fito ko? In ba kuɗin bai zo ba za a yi.
Kuɗin da fitowar.
Kaga wannan addu'a wace iri ce haka? Kuma wani bashi zai yi. Allah ya samu dace.
Wani kuma kayan marayun za a yi.
To sosai ma haka ne, musamman ma wainar da ake yi. Malam, me za ka ce?
Yawwa, tambayar akan janaza ne malam. Kamar yadda aka siffanta sallar babba da kuma sallar yaro a sauran wasu littattafai, to yanzu ga janaza yadda take, za a karanta Fatiha da salatin Annabi da addu'a akan mamaci da sauran 'yan uwa musulmi. To siffar sallar janazar yaro kuma shi ma haka ya kamata a yi nau'inta.
Haka ne.
Yawwa.
Sai dai addu'a ce take bambanta.
Na'am.
Addu'a ce ta yaro. In ta yaro ce kaga za ka ce Allah ya sanya mai ceton iyayensa ne.
Na'am.
Allah ya sa gaba, ya yi gaba da alheri ko?
Na'am.
Gaban da ya yi ya ba su a baya, to ya tafi ne don ya zama masa alkhairi a can ɗin.
Na'am.
In kuma babban ne kaga wannan addu'a daban da bambanci ko?
Na'am.
Da tasa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
A rukuni na hudun nan da aka ce za a ke yin addu'a ƙarshen kowace kabbara. Bayan ka karanta Fatiha ko ka yi salatu Annabi ko dai addu'a ga mamaci, duk sai ka yi addu'ar ga mamaci bayan ka yi wannan.
Su a yadda suka ɗauka a Malikiya, kamar yadda mai risala ma ya faɗa. Shi tun daga kabbara farko za ka yi salatin, a kabbarar farko za ka yi du ka fara addu'a ma a kabbara farko ɗin. A kabbara ta biyu ma ka yi ta addu'a. To amma na Abdullahi ɗan Abbas ya rawaito cewa Fatiha a farko, salatin Annabi a ta biyu, addu'a a ta uku, kaga ya fi tsari.
Na'am.
Eh, dan yi muka ɗauka mu. Amma mai risala kamar yadda shi mai wannan ya nuna mai Izziya, Imam mai risala abin da ya faɗa kenan, kaga za a yi ta addu'a tun daga farko, kowace kabara an yi addu'a, kowace kabara an yi addu'a. Sai da ya zungureriyar addu'a sannan ya ce kowace kabara haka za ka yi. Ko? Shi mai risala haka ya ce ko? Bayan ya yi zungureriyar addu'a ya ce kowace kabara haka za ka yi. Kaga in dai ta mai risala za a bi, to kaga su yanzu limaman da suke sallan jana'iza wasu a ƙauye, ainihin sallan jana'iza ce ta ƙauye ma take ban mamaki. Da kayi kabbara ya kaji nan da nan Allahu akbar, ya kace a sallar idi. Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, shikenan. Eh, da sauri ake yi. Gagawa tana neman aje a tambaye ta kuma ka tsaya kana mata yanga. Eh, Allah ya rufa asiri. Alaikum salam.
Wani yanzu misali a kabbara ta farko idan an karanta Fatiha, to a kabbara ta biyu aka yi a za a yi wa Annabi salati. Yanzu malam, kafin idan misali ka riga liman gama, to za ka yi ta maimaita salatin ne?
Eh, sai kai ta yin salatin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka.